Ga watan tara, shekara ta 1446, ko da bakwai ne, da bakwai, daidai da 7 ga watan uku, shekara ta 2026. Karatun muna cikin sura mai suna Suratul Shura, sura mai magana akan shawara. Za mu tashi aya ta nawa?
30, 44.
To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده، وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل.
Jiya muna magana akan an kasa mutane kashi uku. Akwai masu in aka yi masu yahi, akwai masu ramawa, kuma wasu ga tsakiya. Shine bayan wane ce sun mazakara ta'ala alkafirina, sannan Allah ya ambaci kafirai wa jaza'uhum da kuma sakamakonsu. Faƙala, shine Allah ke cewa wa man yudlilillahu, wanda duk Allah ya batar da shi, an sabilihi, daga barin hanyar shi, ya hana shi bin hanyar shi, fakafar bi ayati, ya kafirce ma ayoyin Allah, fama lahu min waliyin, bai da wani mai jibinta al'amuran shi, min ba'dihi, ai ahadin, ba wani ɗaya ta walla hidayatahu da zai shugabanci shiryar da shi, ba da idlalillahi iyahu, bayan Allah ya batar da shi, ba ka iya shirya shi. In Allah bai shirye mutum ba, za ka ce kai komai abu sai ka shirye shi ba, ka ce ko ta halin yaya ka yi kaɗan. Faye da kulu firtika bi zulmi, sai ya shiga wajen aikata zalunci al'akbar. Zalunci ma hawa hawa ne, akwai mai girma, akwai mafi girma. Saboda mai bai shiri ba, ba ruwan shi, duk manyan zunubin da ya, duk mugun zunubin da ya bai damu ba, saboda mai Allah bai shirya da shi ba. Allah ce wata zalimi na, kana ganin azalimai a ran nan, lamma ra'awul azab, yayin da suka ga azaba, yawmal qiyamati, ran tashin kiyama. Menene mahari ce? Bi an matu ala zulmi, sun mutu akan zaluntan mutane. Sun mazahar lahum, sai ya bayyana a gare su jaza'uhu, sakamakon zaluncinsu. To za a ga su ya kulun suna cewa hal ila maraddin, shin wajen komawa ila duniya, min sabila, akwai wata hanya? Yanzu sun ga azaba ƙarara, za su roƙi cewa a mai da mu za mu gyara. To jaffal kalam, an riga an wuce wurin. Ai min sabila, ai min dariƙin, akwai wata hanya ta komawa, za su tambaya. To Allah ya ce me? Mu je mu.
وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي، وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
Allah ce wata rahun, kana ganin su kai mai karatu ko mai sauraron karatu, yi luna alaiha, ana gitta su akan wuta, kana kallo, kwashi ina suna masu jin tsoro, ai khaifina, suna masu jin tsoro, ai mutawazi'ina, suna masu kankan da kai, min zilli, har yau dai saboda kaskanci, yanzuruna, suna kallo, ilaiha, zuwa wutar, Min ɗarafin hafiyin, wani gehe na da gehen ido ake nihi a ɓoye, kamar harara. Za'ifin nazari shine rarraunan gan kallo, musaraqatin satar kallo, shi muke ce harara ko gani gehe haka, kana ɗan hararan mutum, in ya ga za ka kalle shi sai kuma ya kau da kai. Haka 'yan wuta za su kallon wuta da gehen idanu, da gehen idanu. Ya ce wa min ibtida'iyya, da ya ce mina zilli, ibtida'iyya ce. Abin da ke ibtida'iyya kamar wani farkon magana, tashin magana, ko bi ma'ana alba, ko ma'anar taba'un. Da ya ce mina zilli bi zilli, ƙila ma'anarta kenan. Wa qala allazina amanu, sai waɗanda suka yi imani suka ce, lamma ra'aw, yayin da suka gama da hamahum kuffar, abin da ya lulluɓe kafirai, min al'azaba, daga azaba, wala khasarati, da kuma hasara, sai suka ce innal khasirina, lalle masu hasara, to allazina kasaru anfusahum, suna suka hasarantar da kawunansu, wa ahlihim, da iyalinsu. Ba sai aikin kirki ba, to su ba sai na kirki ba, za su sa iyalansu sai na kirki. Wanda su ne manyan masu asara, wa ahlihim, da iyalinsu, yawmal qiyamati, su ne manyan masu asara. Asara kun san mu mamai da ita Hausa dai ko, da ka cewa ne ya hasara da Hausa an sani, sai dai hasara iri-iri ce, to Larabci ce, an fahimta ko? Ya ce bitaka lidihim, saboda dawwaman su fin nada a cikin wuta, wanda duk zai dawwama a cikin wuta ai ba wanda ya asara kamar shi, a ce dindindin. Wa adami wasulihim ila al, da rishin saduwarsu zuwa ga hora'in, ‘yan mata aljanna, almu'iddatu lahum, wadda aka tattala masu, fil jannati, a cikin aljanna, law amanu, da sun imani. Wal mawsul khabar inna, da ya ce allazina ko shine wace ya ce wal wa qala allazina amanu, shi yake magana. Ya ce ala, ku saurara, wannan littan bi fadakarwa ce. Inna zalimina, lalle azzalimai, azzulmul akbar, zalunci mafi girma, wa huwa al-kufru, shine kafirci. Ba wani zalunci mafi girma kaman kafirci. Ay alkafirina, kafirai, to fi azabin muqimin, suna cikin wata azaba dawwamammiya, da'imun, huwa min miƙe walillahi. Ashe da su mu'mini suka faɗi waccan magana ko, to sai ko Allah ya ce inna zalimina fi azabin muqim, huwa min miƙe walillahi. Magana Allah ce ta'ala madaukin sarki, taqiban, duk maimaitawa, alama zikira, akan abin da aka ambata, min halil kuffar yawmal qiyamati, daga halin kafirai ranar tashin kiyama. Allah ce mai
وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل.
Gashi sun shiga wuta. Allah ce wa ma kana lahum, bai kasance ba a gare su, min auliya, wasu waliyai, yansurunahum, da za su taimake su, min dunillahi, ba Allah ba. To kuma Allah ya riga shiga da su wuta, ba su da wani mai taimako sai Allah. To shi kuma Allah ya shiga da su wuta, shikenan magana ta ƙare. Ko kuwa Allah zai taimake su? Wace hanya Allah zai taimake su? Ta hanyar yi mishi da'a. To ba su yi da'a ba, shine mai taimako, ba su yi mishi da'a ba. Kaga kenan dawama wuta ya tabbata. An gane ko? Shine ke cewa min dunillah, ay gairuhu, wani Allah, ya dafa azabahu anhum, da zai tunkuda azabar shi gabarin su, to ba shi. Allah ce wa mai lillah, wanda Allah ya batar da shi, fa ma lahu min sabilin, bai wata hanya Ay dariqin ila alhaqqi, hanya zuwa gaskiya, fi duniya, a nan duniya, wa ila aljannati, ko kuma zuwa ga aljanna, fil akhirati, a lahira. Summa qala Allah ta'ala, sannan Allah ya ce min ludufihi, daga tausayawan shi, bi ibadihi, ga bayan shi, muqadiban lahum jami'an, yana ma bayin magana gaba ɗaya gaba ɗaya, sai ya ce me?
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له، من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله، ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.
Allah ce istajibu li rabbikum, jinsin mutum gaba ɗaya ake kira, gaba ɗaya jinsi, yawwa, sai dai ka ki karɓawa, da bature da wace tsiya ce da ko menene, duk an kira su, ku karɓa wa Ubangijinku. Ai ajibu, ku karɓa mashi, bit tauhidi, shine kan gaba. In ba tauhidi magana ba ta gaba ɗaya. Ne ka dage ibada amma baka da tauhidi, za ka iya ruguza ibadar ka ta hanyar rishin tauhidinka. Wal ibadatu, ku karɓa mashi da tauhidi da kuma ibada, su sallah, azumi, zakka da dai sauransu. Min qabli, tun gabanin an ya'tiya yawmun, wani wuni bai zo ba, huwa yawmal qiyamati, shine ran tashin kiyama, la maradda lahu, ran nan in ya zo ba mai juyar da shi, shi wunin ba mai juyar da shi. An bayyanta ko? Min Allah, daga Allah. Wani ya sa ikon shi ko menene, ce wannan a daga ko ni dage-dagen da za a yi, amma banda ran tashin kiyama. Wannan sai muke da dage-dage, ko ba haka ba? An sa buki a daga shi, a sa a ƙara ɗagawa, a sa a ƙara ɗagawa. To banda maganar tashin kiyama. Mun fahimta ko? Eh, ai annahu, shi wannan wunin, iza ja, idan ya zo, haka nan ne ko? Ata bihi, yana zuwa da shi, la yuradduhu, ba mai juyar da wunin, shine yana nan, shi kuma kaɗai ya san wannan ranar. To malakum min malja'in, ran nan ba ku da wata mafaka, tala taj'una ilai, za ku fake zuwa ga wannan mafakar, ba ta a yau mai a wannan wuni. Wa malakum min nakir, ba mai inkarin wannan wunin, ai inkari lizunubikum, ba mai inkari game da zunubinku. Ran da ake tona asiri, yawma tubila sara'ir, ranar tona asiri, komin kankantar laifinka zai fito ƙarara. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Summa alfatta ta'ala alkitaba, sannan sai Allah ya haɗa magana a lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala, sai ya ce, mu je mu.
فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا، إن عليك إلا البلاغ، وإنا إذا أذقنا الإنسان منا، وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها، وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان كفور.
Allah ce bayan aralu, idan suka kawo da kai suka bijire anar ijabati, gabarin karɓa wannan da aka ce su karɓa, to fa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba ya Muhammad, alaihim, akan su, hafiza, ka zo mai kiyaye su, tahfizu amalahum, don ka tsare ayyukansu, bi an tuwafaqa al-madlubu minhum, samu goyon bayan abin nema daga gare su, to ba za a yi muwafaka da kai ba, za a yadda ba. An gane ko? Yana alaika, ba komai akan ka dai, ilal balaga, ba sai isar da manzanci. Wa za gayatul malada fata, wannan shine matuƙar tausayawa bihim, a gare su, wa bin nabi, da kuma annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa imma wa amma a menene? Wa inna, haka nan ne, wa inna, mu ɗin nan, Idza azaqana al-insana minna rahmatan, idan muka ɗanɗana ma mutum daga gare mu wata rahama, ai ni'imatan, ni'ima, kalgina kamar wadata ni'ima ce, ko ba haka ba? Wadata ni'ima ce. In Allah ya wadata ka ko wadata ku, abin jin daɗi ne. To sai ku gode ma ni'imar. Mun fahimta ko? Eh, me ya gode ma ni'imar Allah? Ka yi abin da ya ce, shikenan. In dukiya ce Allah baka, gode mata, ka hidda zakka ko ka taimaki bayan Allah. In haci Allah ya baka, me ya godewa? Da zakka shi ma, ko menene shine gode ma Allah, ba da baki ba. Mu ga kayi abin da Allah ce, to ka gode kenan. Shine yake cewa haka nan ne yawa saha shine muke magana, wadata da saha, ƙarfi, lahiya ni'ima ce. Ba ka iya gane wannan kai sai ka je asibiti, ko ba haka ba? Eh, ga ka je asibiti kai dan ciwon da kake ji ma yanzu ganin wasu ya ma warke, ko ba haka nan ba? To fariha biha, sai farin ciki, an ba shi kuɗi, an ba shi lahiya. An gane ko? Wa yantasibuhu allamiru lil insani, mutum dai bi itibarar jinsi, jinsin mutum, sai idan wani mummuna abu ya same shi, bala'i, Allah kiyaye, kalmar Hausa ce, Larabci ce, ba ta da daɗi da an ce wani ya shiga cikin bala'i, ko yau ba bala'i, ibtila'i kenan, a jaraba ka don ga irin imaninka. Bima qaddamat aidihim, saboda abin da dama su ta gabatar. Mun yi karatun jiya ko shekaran jiya ko? Eh, saboda abin da ba dama kadai bace, ga kawa, ba hannu bace, nan ma aka ce dama, saboda dama ita ta yi, ko ba haka ba? Eh, to Allah jaraba shi saboda abin da hannun shi ta gabatar, hannun shi ta gabatar. Shi ne ke cewa ai qaddamuhu nan ne ko? Eh, wa ubbira bil aidi, aka fasara da hannu, hannuwa, la'anna akasar al'amalu, domin mafi yawan ayyuka tazawilu biha, da hannu ne. Mai magana nan ko? Shi yake bayarwa, shi yake karbewa, shi yake bugawa, shi yake yankewa, shi yake ko hannu dai, ko menene shi ne. To shi yasa aka rinjayar da shi, ana ba mu azaba saboda abin da hannunmu ta gabatar. Halin da muke ciki yanzu, wannan azabobin da ake ciki, abin da hannu ta gabatar ne. Cikin bala'i ake, sai dai sauƙi, a dan samu sauƙi. To abin da hannu ta gabatar ne. An gane ko? Eh, shi ne ce fa innal insan, to lalle mutum, kafurun, mubalaga ce, mai yawan kafircewa ne, lin ni'imati, ga ni'imar da aka yi mashi, waluɗufihi ko bihi, da kuma tausaya wanda Allah ya mashi, sai ya kafirce. Wanda idan muka duba mu na haka za ka gani, Allah ya mashi baiwa sai ya kafirce. Eh, Allah ya bashi wata kyauta sai ya kafirce, da dai sauransu. To jinsin mutum mai yawan kafirci ne, bai diban ni'imar da Allah ya mashi ya gode ma wannan ni'ima, maimakon ni'imar sai ya saka da wani mugun abu. Yanzu masu ɗauko dujal, dujal ma aka ce in suka yi aure ko aka masa haihuwa, haihuwa wannan akan yi, akan ɗauko dujal, ko ba dujal ake cewa ba? DJ, dujal haka suke cewa. Kila garin DJ ne aka ce dujal. Eh? To ni na ji suna cewa dujal. Eh, haka ne suna cewa. Kuma kun san abin da ake ɗauko shi? An ce 5,000 ko? 5,000. An maka haihuwa. Bare aure an baka, ka samu aure. Ka kira sai ga hadda tsohuwa inda za ka mame su, inda za ka mame su, to za ka hadda tsofaffi wanda bai kamata ba. Za ka hadda tsofaffi. Alhamdulillah, in kana shiga kamar mu dattawa, inda wanda dalili sa ka fada gidan suna wannan abin, za ka ga sun wace yawanci. Ashe ba abin kirki ba ne. Suna rawa ba kyan gani, kowace ta cire hijabi, kowace ta cire, ba mai wannan rawa ba an ta da hijabi, ba a yi da hijabi, ya tsara ce zallanta. To da dai ana cewa DJ ban, amma yanzu na je dujal dai ake cewa.
To. Ka san abin da ake cewa? Mai gida, shi mai gida shi ke da wannan laifin. Ni abin da ke gani kenan. Mai gida shi ke da laifi. Yawa, akwai masu hanawa. Wallahi na san wanda ya ce wallahi, ya ce wallahi in aka kawo shi nan gidan sai na ragargaje shi. Wallahi kuma ba a ɗauko ba. Wadda ta zo kusan gaba nan ta zo tana buga ƙirji, ita ko sai an yi, ya korance ce a kawo ɗin, kuma ba a yi ba, ba a kawo ba. Wallahi ba a kawo ba. Ba wallahi ba su kawo ba. To amma ka san abin da za a yi, shi yasa ko me za ka yi sai ka yi don Allah. Yanzu nan ka shiga cikin kai ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne, an samu abin farin ciki ka hana. Haka suke cewa. Eh, abin farin ciki, nishaɗi, abin ban haushi. Za a ga matattakin nan, don Allah mu ƙara masa wada matattakin da masu karatu, masu zuwa makaranta, da su ake rawan nan na daɗi. Wala da su ake rawan nan. Eh, ba daɗi, da su ake wannan rawa, rawa mara kan gado. Saboda haka za ka ji ana ce maka yau kaɗai ka yi hankuri, ko yau kaɗai, gobe ba za ka gani. To za ka iya daurewa wuta da yau kaɗai? Zai iya zuwa ka jawo ka zuwa ga wuta. Allah kyauta. Shi ne ke cewa, ina muke? Da wani wuri muke? Yawa, mun yi za mu kama wata na fa'inal insana kafur li ni'mati wa ludfihi bihi, tausaya wanda Allah ke mana. Ko jiya ai mana magana nan, wannan wahala da budin da ake yi, ba duka laifin da muke ake ana raga mana. An gane ko? Inda laifin da muka za a kama mu da shi, duk da mun halaka din gaba ɗaya, duk da ke ba a halaka da al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaba ɗaya, to da ana kama mu da laifin, wala duk da an halaka gaba ɗaya, da an halaka. To amma an riga an ce al'umma Annabi Muhammad za a bar ta sai ta je ta ga aikinta. Duk ce da ake kifar da mutane guda ɗaya a da, yanzu an nunka, an ƙara, wata ma ba a taɓa jin irinta ba, ba a taɓa ji. Can da an ci naman mutum, yanzu an ka je wasu wurare zaka samu farfesun mutum, tabban ne farfesu wanda kake so duka za ka samu. In kuma wani abu za ka yi na tsahi, irin kana son ido, kana son zakari, kana son farji, duka za ka samu, duka za ka samu. Akwai inda in ka je tabban, musamman wajajen Lagos, abin da duka ke nema za ka samu. To saboda guda ɗaya sai a kifar da al'ummar. Yanzu gashi da an haɗa, ta an haɗa, amma an ƙyale kowa sai ya je ya ga aikin shi. Wata kofin da la tusibanna allazina zalamu khasa, in da wanda yayi da wanda bai ba a wannan duniya duk sai a haɗa, duk ta shaye ku. Kada bakin ƙoƙarin ka, ka kiyaye sallar ka, ka kiyaye duk abubuwa, amma yanzu masiba ta haɗa da kai. To alhamdulillah da yake za a mutu, ko ba haka ba? In aka mutu daga nan kowa sai ya samu sakamakon shi. Mu je malam, mu je.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Allah ce lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da kasai na Allah ne. Duk mulki na Allah ne. Sarakuna mana an gaya mana cewa aro aka dan ba su su dan dana, ko ba haka ba? Ranar tashin kiyama sai an taru gaba ɗaya, ya ce limanil mulkul yau, an ce za a yi shiru, wannan shirin na shekaru ne, ba mai iya tankawa, hadda Trump, ko ba haka ba? Ba su ke mulkin duniya ba? Eh, ai matsayin mulkin duniya suke, har da shi ba zai iya tankawa ba. Ya tanka mana bayan an shekaru, kamar yadda malamai suka ce, shi da kanshi zai ba da amsa. Lillahi alwahidul qahhar, na Allah ne makaɗaici mai rinjaye. Saboda ka aro aka baka, sai ka yi adalci.
In an baka sarauta ko mai unguwa ne, ko dagaci ne, ko hakimi ne, wuƙar yanka, ko kansila ne aka baka, ko ɗan majalisa, ko menene, ko an baka aro ne, kuma in ka yi adalci zai yi maka sakamakon samun aljanna. To mulkin sammai da ƙasai na Allah ne. Ya khaliqu ma yasha'u, yana halitta abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u, yana bayarwa ga wanda ya ga dama. Min al-auladi, ƴaƴa, inasan, ya ba shi mata. Ko ba taɓa gani ba? Na gani na ko ba na huɗu na ga mutumin da ya haɗa mata huɗu da suka dinga rigingeniyar haihuwa, sai da aka haihuwa mashi ‘yan mace 31. ‘Yan mace. Allah, wannan magana haka ta. Sai da ya haɗa ‘yan mace 31. Amma an ce ya samu ɗan namiji daga baya. Wani lokacin suna cikin haihuwan ne, ne sannan ji magana. Amma ya kamata in bincika, duk inda ya kamata in bincike in ji ya ya ƙare. Shi da yaro suna sani, Allah ji kanshi. Ya shin an bayan waɗannan da aka bar labari ‘yan mace 31 da ya haihuwa, amma an ce ya samu kuma namiji. An ci gaba da haihuwa, in an ci gaba da haihuwa an ƙara samun mace 31 mal. To yanzu kai ya, yanzu shi wannan in kana hira da shi, me kake ɗauka zai ce? Ganin zai yi kamar Allah bai mishi daidai ba, ko ba haka ba? Zai ɗauka Allah bai mai daidai ba. To shi ne wannan, in ya ga dama ya tara maka mata, eh? Ya tara ma mata. Shi ne wa yahabu liman yasha'u zukura, zukur ko wasu maza, wani ya tara mashi maza, maza ake haihuwa, maza ake haihuwa, maza ake haihuwa. Ka san wani abin ko da matan, ai ka ga mace yanzu kaman da so samu ne ta fara haihuwa mace. In ji so samu ne, in tana da ciki, wani kaya take fara tattala? Mace in tana da ciki, kamar yarinya sabon haihuwa, ta bana, wannan karan haihuwa farko, wani kaya take fara tattala? Na mata take fara tattala. Wallahi duka mafi yawa zaka ji kayan mata take saye. Kayan mata. To ana nan sai aka haihu namiji. Za ka ta ita ma dukun dukun. Ba haka ta so ba. To amma kuma duka inda za a jera, a jera, misalin macen ta kama samun mata, ta kama samun mata, ta kama sa, za ga kuma tana son ɗan namiji. Ko ba haka ba? Za ka tana son ɗan namiji kuma a wacan za. Ko ba haka ba? Wani kuma shi akwai mai yi makashe da aka ce, a muna ji a kashe da in kika haihu man ƴan mace, in kika haihu man ƴan mace, wai yana mata kashe ne, ka ta haihuwa mashi ƴan mace. Tunda akwai irin wannan. Duk in ta samu ciki zai yi mata kashedi. Amma dai yana da ƴar ƙwaƙwalwa haka dai ba abin gaba. Kuma sai Allah ya taimaka, ya taimake ta kenan zan ce, sai ta yi ɗan namiji. Har ta gama haihuwarta, wallahi duk maza ne, ba ta yi ƴan mace ba ko ɗaya. Amma ba duk wannan kashedin da yake ba ne. Ba shi ba ne. Yawa. Ba wannan kashedin ba ne. Wallahi kashedi yake mata. Ana samu. To da dai kai ka sa shi, ka sani kai ka jefa mata shi a mahaifa. Ko ba haka nan ba ne? Ko ƴan macen ce ko namiji ne, daga gare ka ne. Ya kharju min bayna sulbi wat tara'ib. Ba haka Allah ce ba? Na ruwanka. In Allah ba ka ce Allah amfana. Ko ba haka ba? Inda ya kamata kenan, amma ka zo kana fushi, wani abin da ya samu asali, ko kwanan gobe kuma yana nan. Ko kwanan gobe yana nan. Kai dai ka san ɗan namiji. Amma ko mata ai tarihi ya nuna sun yi tausayi. Sun yi tausayi. Da mata ke hita nan, suke hita zuwa nema, da iyaye sun yi jin daɗi. Ku yi hankuri matasa. Ko ba haka nan ba ne? Yawa, wala da sun yi jin daɗi. Yan mace suna tana gurin ya za ta kyautata wa babanta, ya za ta kyautata wa mamanta. Suna nan suna guri.
Amma wasu matasan, ba ce duka ba, in suka samu ba ruwansu. Yaro zai samu 100,000, ya zai ba baban shi 10,000, ya ce sai a hankali. Ko ba haka ba ne? Eh, ya ba baban shi 10,000, wani ma 5,000. Na san wanda ya ba da 5,000, 5,000 shi ya wannan. Amma uwar ke ce mashi, kar ka yadda, in ji uwar, ka yi tanaji in auren ka ya zo. To tabba ya samu kuɗin manya a gwargwadon hali, sai ya kawo 5,000 ya bashi, ya ce dajin dai sai a hankali. To shi kuma da ke ya tsargu, sai ya tari abokin yaron, ce ashe wannan karin dai daji bai daɗi ba. Ya ce a'a baba, ya ce wallahi daji alhamdulillah, mun samo kuɗi muka raba kaza kaza kaza. To dalilin wani yadda aka rabu, shi kuma da je samu uwar shi, duk ya san uwar ki da laifin, eh, ya dinga kaftsarta sai da aka rabu. Wallahi ni na san wannan. Duka wanda Allah baka ce alhamdulillah, ko ba haka ba? Amma kai ta fushi da Allah kake fushi, eh, kada fushi da Allah ne, sai Allah amfana. Na ga wani da yake cewa, ce shi ko da ke mutanen abin gani, ya ce shi yan mace bai raina haihuwar yan mace, ya ce yan mace ta biya mashi kaula haso uku, shi kaula ya ce yawa. Kaga da Allah ya sa ba yawa umara yana jin daɗi, ya ce haso uku. An gane ko? Eh, ina muke? Yawa, aya ce ko? Yawa, haka lamai sha zukura, mu je mu.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء أقيما.
Au.
إنه عليم قدير.
Kun ga an ce a ba shi ‘ya'ya mata ko a ba shi ‘ya'ya maza zalla, da ana samu ko? Kamar na gaya muku wannan mai ‘ya'ya 30, to mata huɗu ne, yaran mata tara waɗannan wani aiki ne masu ‘ya'ya 30 30 yanzu na suna da yawa, 30 ko wannan garin za a same su. Eh, ko mun je rabon gadon wanda aka lissafa ‘ya'ya 30 ko da nawa ne, ta 30 da wani abu, akwai kuma sauran mai haihuwa akwai. To shi ne ke cewa zai wujuhum, ko ya cakuɗa su, ya gauraya, aya jama'ahum, ya haɗa zukuranan wa inasa, maza da mata. Sai ka samu sun yi cip cip, a ce ‘yan maza 10, ‘yan mata 10, ko a ce ‘yan maza biyar, ‘yan mata 10, ko ‘yan mata biyar, ‘yan maza 10, cakuɗa su. Ba haka muke gani ba? Ai wannan zahiri ne, yawa, practical, kamar muna gani yanzu tun daga shi na haka za mu gani. Eh, za ka ga an zo an ce ‘ya'yanka nawa, nashi ne fa. Wani lokacin sai ya tsaya yana tunani. Yaran ma yanzu mafi yawan masu duk wanda ya haura maɗa 10 zuwa 15, da ka ce mishi ‘ya'yanka na wani take bai zai ga maka da wuya, sai ya tsaya ya tunani. Bari a ce bambance mata nawa. Na san wani ya zo zai rijistar ɗalibai a islamiyya ta, ya zo ina rubutawa yana kuɗi, da ya zo kan ya mace da wani, gashi ya san da shi amma ya mace suna ya mace, wallahi ya mace. Dole ya ce bari dai malam sai mun ƙara haɗuwa. Ai wallahi haka ne. Eh, sai mun ƙara haɗuwa. To wannan yana so ya nuna mana Allah hikima ce, duk abin da ya hikima ce tashi. Eh, an bayyanta ko? Shine yake cewa wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda ya ga dama ya bar shi bakararre. Haka malamai ke cewa bakararre bai haihuwa. So nawa mutum ga auren yayi, wani ma sai ya ga wata wadda ta yayi bazawara ya aura, ga sunan mun gani da yawa, amma ba zai haihu ba. Tana haihuwa can gidan mijinta na da, mutuwa yayi ko kuma ta hito, shi ko bai taɓa haihuwa ba ko gwadawa, ya zama aqim. An gane ko? Bakararre malamai ke cewa.
Wala yalidu, bai haihuwa, wala yuladu lahu, ba haihuwa mashi. Gashi nan kawai shi ne ya buga, ya buga, ya buga, duk inda ya je mai maganin haihuwa sai ya je, har ya mutu bai haihu ba. Ba kuma Allah bai son shi ba ne. Mun fahimta ko? Cikin mata ma ana samun wannan, ta buga, ta buga, wata kuma ta kashe aure ma saboda tana neman haihuwa. Ta kashe aure, ta je ta buga, ta buga, ta buga. Wanda ce kai, tunda dai ba samu haihuwa, bari in koma wajen mijina na da. Ta ƙoƙari ta kashe ta koma. Wannan hikima ce ta Allah. Saboda ka ba wai don kaga baka haihuwa kaka ɗauka Allah bai son ka ne. Kada ka kosa, kada ki kosa. Wajen mata su kuma suke ta shiga yan bori da bokaye ko ba ta haihuwa. Yanzu mace da ta yi aure, yarinya ta yi aure, da ta samu shekara 2 a fara kai mata hari. To ke har yanzu haka za a fara kai mata hari. Yanzu a ci mata zama mai take yi shekara 2, ka san an samu canji. Da yanzu ƙa'idar matan da, da wuya ne a ce mace ba shekara 2 ba ta haihu a da, an ɗan nan zamanin mu nan daga baya. Amma yanzu fa a gurguje ake kai shekarar, a dahe da a daddahe. Duk iya matan da ake ma'aure a bana da za ka yi sassan ɗinsu, bari kamar yanzu sun haihu. Haka ga dole a yawa, kamar yanzu sun haihu. Kuma ku duba ga yadda bukukuwan suke karuwa, sai a ce bana akwai buki, in Allah ya kai mu baɗi sai ga an yi bana. Shi yasa ake haihuwa kamar me. Ga matan, maimakon matan da, yan matan da da aka aura za a yi ta hawa da su kamar a sadu da su ma na yanzu ba, iyayen ke koya musu matan kamin su je gidan miji. Iyayen ke koya musu, sun haɗa mata magani, magunguna, lafiya da duk ta karantar da ita, ba irin wahala irin ta da. Allah gane da mu. Eh, shine innahu, shi Allah, alimu, masani ne, bima ya kalku, da abin da yake halitta din, qadirin, mai iko ne, alama ya sha kan abin da ya ga dama. Wa min ludufihi, yana daga tausasawan shi, ya fa'al zalika, yake aikata wannan, wasu maza, wasu mata, wasu a cuɗanya, wasu kuma ba haihuwa, ba haihuwa. Liyajliba uqulahum, din ya jawo hankalinsu, ila asari qudratihi, zuwa ga guraben ikon Allah, wa iratihi, da nihin shi, la'allakum, ko cewan ku, tujibuna da'awatahu, za ku karɓa da'awar Allah, kiran Allah, ila ma yanfa'ukum, amman ku abin zai amfana, shine zuwa ga abin da zai amfane ku. Allah ce mai:
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم.
Wa ma kana li basharin, bai kasancewa ga wani mutum, wani mutum kowa kenan ko? Na kira ne. Bai kasancewa, bai yiwa ga wani mutum an yi kallimu Allah, Allah ya magana da shi, ma'ayanatan, gaba da gaba. Kuna fahimta? Bai yiwa. Duk kaji wani ya ce wa ya ga Allah hasu magana, ƙarya ke. Ba akwai su ba wai suna menene, ya suna abin da suke zauna? Eh, a ba wazifa ba. Eh, ai ka san akwai abin suke suna zama a rihe su a ɗaki. Eh, yawa, tarbiya, tarbiya da yunwa da wahala da menene wa ta kai ga sai shi mai tarbiyyantar da kai ya nuna maka wannan. In ka ce ka faɗi sunan wannan abin, ce haba, baka biyu ba. Har sai ta kai ga ko kare ne ya nuna maka sai ka ce Allah ne. Ko kare ya nuna ma, eh, sai ka ce Allah ne. To daga nan ka nuna wanda ke daga nan wasu ke haukacewa. To kuma sun yi wannan tarbiyya, ba sallar juma'a, ba jami'i, ba menene, ko ba haka ba? Eh, Saboda a taƙaice dai wani mutum ya ce ya yi magana da Allah, to bai yiwuwa, bai yiwuwa, an gane ko? Eh, illa an yuha ilaihi, sai an yi aike zuwa gare shi. To wanda aka yi aike zuwa gare shi ko annabi ne, ko ba haka ba? Eh, annabi ne manzo. So sai dai haka nan. Amma dai ka ce kaga ka yi magana gaba da gaba, aka ce ba ta yiwuwa sai an wa aike zuwa gare shi. Wahayan aike fil manami, cikin bacci, yana yiwa a bacci kai maholki, ko ba haka nan ba? Kuma maholkin ka tunda kai ba annabi ba ne, kaga ba tabba ba ne, ba hakika ba ne. Aw bil ilham, akwai ilhami, a cusa maka wata fahimta a cikin zuciyarka, ilhami. Yanzu waɗannan abubuwa da ake duka duk daga ilhami ne, ilhami ne. Kuma ko kafiri sai a mawa, ko ba haka ba? Yawa, ko kafiri sai a mishi ilhami, sai a mai ilhami. Au illa min wara'i hijabin, sai dai bayan wani kangi, bi an yasma'ahu kalamuhu, ya ji yadda shi magana shi, shi Allah ba, ya ji yadda mutum maganar shi. An gane ko? Shi ne ke cewa wala yarahu, amma bai gashi ba. Kama wa qala Musa alayhi salam, haka nan Annabi Musa ji yayi, ya ji magana Allah, eh, gwanin daɗi ko? Yawa, ya ji magana Allah gwanin daɗi. Ai nan wasu ke cewa su ma mabiyan nashi suka ce to su sai sun gashi ma, su gaskiya wannan magana da suka ji bata ishe su ba, sai sun gashi. An gane ko? Eh, shi ne yake cewa a ina ne muke? Au, ko ba haka ba? Yawa, au illa an yursila rasulan, ko kuma ya aiko manzo malikan, wani mala'ika, ka Jibrilu, kamar mala'ika Jibrilu, ko ba haka ba? Allah ya gaya mashi, shi kuma mala'ika Jibrilu ya gaya mashi. Amma dai gaba da gaba ka ce ai ka je kuma magana da Allah, ba za ta yiwu ba. Ai ka ga shi a nan Musa da ce rabbi arini anzur ilayka, ko? Qala lan tarani, lan tarani, lan tunani ha abada, ko? Ya, amma nan duniya ne. Amma mu'tazilawa suka sun ce gaba ɗaya ne, wai har lahira ba a ganin Allah, haka suka ce. Qala anzur ila jabalin, haka nan ne ko? Walakin anzur ila jabalin in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Kaga duce can, ka kalle shi, in kaga ya tabbata zaka iya gani na. To haka aka yi, daga ne dan samo wani dan haske, dan kaman kafa allura, aka ce hasken shi shine wannan dutse, da hasken ya sauka kan wannan dutsen. An gane ko? Menene ma gaba? Fa karra Musa sa'iqan. Shikenan dutse ta gargaje, Musa ya faɗi somamme. Sai da ya farka ya ce ya tuba, ba zai ƙara ba. Dama an gaya mishi a'a, shi kuma abin sha'awa ke ba shi, yana so dai yanda ya ji maganar nan ya dai gashi, yanda ya ji maganar nan ya dai gashi. Aka ce a'a, ka bari. Shine ina ne muke, ina ne muke? Ka Jibrilu fa yuha rasulu, sai wannan manzon ya wa'aike ila al-mursali ilaihi, zuwa ga wanda aka wa'aiken zuwa gare shi, ayyuka limu, sai mashi magana bi iznihi, da izinin Allah. An gane ko? Ma ya sha, abin da ya ga dama, abin da Allah ya so. Innahu, shi Allah, ala aliyin, haka ne ko? Eh, innahu aliyun, Allah maɗaukaki ne, an sifatil muhaddisi, na gabarin siffar hadisai. Wani mutum kowa ne ba hadisi ne, fararre ne shi. Hakima, mai hikima ne, fi sunihi, a cikin aikin shi. Muna fahimta wannan? Yawwa. Saboda haka duk abin da Allah ya hikima ne. Kada ga Allah ya baka mata ka yi ta hushi, kada Allah ya baka maza kuma ka ce kuma an cika maka, kai da ba haka so ba, an so a gauraya ma ne. Duk mutum ba a yi mashi, mutum zai iya wannan, eh, zai iya ya ce shi fa dan namiji ko yake so. Ba za ana ganin cewa ba mu son yan mazan ba, akwai wanda zai ce shi fa dan namiji yake so. Eh, wasu kuma su tashi su je neman maganin haihuwa da dai sauransu. Ga Aisha nan dai, Aisha matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta taba haihuwa ba ko? Ba ta taba haihuwa ba. To daga nan sai me kuma ke ba baki samu haihuwa ba, za ki ta wahala kanki, ki gaza kwantar da hankalinki. Ana samu ba ta can, ba ta can, ba ta can, ba ta can. Kullum ba ga sanin kuna jin su ba, masu maganin haihuwa ga su can gangaren mu. Ku ba ku jin shi bai muli shi ba ta zuwa nan. Wanda yanzu nan yana gani yana samu garin nan sosai, yana samu boko boko, yana nan garin, yana kuma gangare gangare hire na. Wallahi gangare hire na.
Ana shi ne ce in ya bada magani. To ba dai an je kima dogo asibiti.
Amma kuma ya kwanta nan.
Allurar banza ya gashi malaria ta kama.
Sai gashi a yaran waje na yana ta mishi ƙarin ruwa, ko ba haka bane? Haka ta mishi ƙarin ruwa. Kun ga akwai wani abu da yake yi, yana cewa wai ba duba ba ce, wai za ka kai 200 a ₦100 ce. Na ji yana ne yana yi, ina ji yana ne yana yi, wai awakinta ta ɓace. Ko ba ku ji shi ba? Wanda naira ɗari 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 za ka ba shi, shi zai faɗi inda awakin suke. Amma dai mafi yawa na jin yana cewa wannan awakin a yi hankuri sun ɓace. Mafi yawa ko wani abu ne ko menene ko menene haka nan ne. Yana cewa ba duba ba ce, haka yake cewa. Ina muke karanta za ko? To mu je mana.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور.
Allah ce wa kazalika ayyami da iha ina misalin aikenmu ila gairika zuwa ga waninka minar rusuli na daga manzanni. Fa awhayna ilayka, haka muka wa aike gare ka ya Muhammad, ruhan ko to kaji na aka ce ruhi. Mala ya ce huwal qur'anu, shine qur'ani, shi ma sunan shi ruhi. Mun bayyanta ko? Yawa ta haya laqulubu, zukata tana rayuwa da shi qur'ani, min amrina, daga al'amarin allazi nuhihi ilayka, wannan muka wa ake zuwa gare ka. Ma kunta tadari, baka kasance kana sani, ai ta'rifu, baka da sani, qabla alwahyi ilayka, ma ake zuwa gare ka, mal kitabu, baka san meye littafi ba, ma'ana baka san meye qur'ani ba, walal imani, baka san meye imani ba, ai shara'i'ahu, baka san shari'o'in Allah ba, wa ma'anihi, haka ne? Eh, yawa, wa ma'alimihi, da sanin shi. Wannan fayu mu'alluqun lil fi'li, da aka ce ma kunta tadari ko min anil amali, ba ya ce da aiki ba. Wa ma ba da hu masadda masaddal mafa'ulaini ko wai sai ya zo wurin mafa'uli guda biyu. Wannan magana nahu ne ya toshe wurin. Walakin ja'alnahu, sai dai mun sanya shi wannan ruhi qur'ani kenan ko Awal kitabu ko wannan littafi qur'ani, nuran, haske ne, tadibihi man nasha, ka shiryar da shi ga wanda muka ga dama, min ibadina, ko wanda muke so. Tunda qur'ani ne sai mu ce wanda muke so. Ka san na sha ɗin nan wani lokacin tana, in kallo, tana ɗaukan ganin dama, tana ɗaukan so. An gane ko? Yawa, in kamar yanzu kamar sai ka ce wanda nake so, tunda magana ce ta sanar da qur'ani, ko ba haka ba? Eh, ka sanar da shi man nasha, wanda muke so, min ibadina, daga cikin bayanmu. Wa innaka, lalle kai, la tahdi, wallahi kana shirewa, ai ta da ubil wahayi ilaika, kana kira da wannan wahayin da muka zuwa gare ka, ila siratin, ai dariqin mustaqim, zuwa ga wata hanya mai kakka. To wace ce hanya mai kakka? Dinul islam, abin da aka sani kenan. Addinin musulunci ba karkataccen addini ba ne, amma kaga suna ta karkatar da shi, yamo yamo da abubuwan da suke cikin shi ba daidai ba ne, ba musulunci ba ne. Sai an ce menene ce siratillahi, ce hanyar Allah, Allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, wannan da abin da ke cikin sammai bakwai da abin da ke cikin ƙasai bakwai nashi ne, mulkan mulkin shi ne, wa kalkan halitta shi ne, wa abidan bayan shi ne, sai yanda ya da su. Muna fahimta? Ala, ku saurara, ilallahi tasirul umur, al'amura gaba ɗaya zuwa ga Allah suke komawa, ayatar ji'u take komawa, kama ja'at minhu, kamar yadda ta zo daga gare shi. Wannan ko bi ladfihi, da tausayawan shi ta'ala madaukakin sarki, bi ibadihi, ga bayan shi. To na za mu dakata, dama an zo ƙarshen sura ko? Eh, iyaka sura ta zo ƙarshe. Abinda muka daidai, Allah kawo mu ladan shi, kawo mu ikon aiki da shi. Mun samu kuskure, Allah ka gafarta mana. Alhamdulillah. Ai lokaci yayi nisa. Sallu ala nabiyil karim. Ko ba wani bayani? Eh, kace to kwamitin shirya wa'azi, ana son ganin ku. Kwamitin shirya wa'azi. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin.
Kan dai ganin 'yan kwamitin shirya wa'azi.
To ai shine an faɗi. Eh, sallu.